Ca ne lahiya aka aiko kiran mu a daidai wannan lokacin kuwa?
Lafiya. Kinga, yi musu cikakken bayani.
Ah, malam. Sanar da su, ka gaya musu don haka sa fi gamsuwa da maganarka.
Ko dai jikin Amira ne ya tsananta?
A'a, ba jikinta ba ne ya tashi. Abin da ya sa muka kiraye ku nan ba wani abu ba ne illa muna so mu sanar da ku cewa maganar aure da ke tsakanin yaran nan a yanzu babu shi. Dalili kuwa shine mun yi hasashe mun fahimci cewa yaran nan ba su da ƙoshashen lafiya a jikinsu. Dukkansu nakasassu ne. Ba su da isasshen lafiya. Amma zai fi musu kyau su je su auri lafiyayyu don samun mafita. Kuma wannan shine gata a gare su.
Kwarai kuwa, saboda kar a haihuwar guzuma, uwa kwance, ya kwance. Dalili kuwa dukkansu ba su da lafiya. Idan ciwon su ya tashi ga baki ɗaya, Allah ya kiyaye, ba fata nake yi ba. Waye zai duba wani? Mu ne ko su?
A'a, ba a ma kai ga haka ba. Yanzu dai idan kun amince da wannan bayani da na yi yanzu shine. To ni na alƙawari zan jagorance shi zuwa kamfaninmu in nema masa aiki. Shi ma wannan bisa dalili kawai irin kulawar da ya nuna akan ‘yata tun tana karamarta.
What?
Wannan shi ne.
Lallai, amma kun cika cikakkin marasa kunya. Wallahi ba ku da kunya. Yadda har za ku dibi tsaba idanuwanmu ku gaya min wannan magana.
Kai, Salim, ka bar uwarka ka tafi da ita gida, ka ta mutu mun a gida. Tashi, tashi. Tashi ba!
Salim, kar ka sa damuwa a ranka, ka jefa kanka cikin damuwa da tashin hankali. Ka sani ita rayuwa dama ana yin ta cikin ɗayan biyu ne, rashi ko kuma samu.
Sahabi, zuciyata ba za ta taɓa aminta da duk abin da za ka gaya mata ba. Ka yi haƙuri kawai.
Salim, kar ka biye mu abin da zuciyarka take raya maka, domin aiki ne na sheɗan.
Idan har ka amince da abin da take gaya maka, tabbas tamkar ka daɓa wa cikin wuƙa ne da kanka. Sannu, doctor.
Doctor, ya jikin mamana?
Ka yi haƙuri kuma ka rungumi ƙaddara kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar mana.
Ban gane in yi haƙuri ba, ina tambaye ka ya jikin mamana.
Dakto, ka yi magana. Me ke faruwa, dakto? Ka yi magana. Dakto!
Zan so na ji naki labarin. Na tabbata ba don Allah ya kawo ni ba. A yanda na tsince ki, da yanzu kin daɗe a cikin matattu.
Duk da labarinka ya gigita ni, amma idan ka ji nawa, tabbas zai ƙona maka rai, kuma ya saka ka cikin baƙin cikin da baka taɓa tsammani ba. Da farko sunana Salima, mahaifina ya kasance attajiri a garin Kano. Saboda tsabar dukiyar da Allah ya masa, babu wanda bai san shi ba. A cikin yaran mahaifina, akwai wani mutum da ake kira Alhaji Namadi, wanda yana ɗaya daga cikin yaran da mahaifina ya amince da su, har ya saka musu ragamar dukiyar shi. Sai dai Alhaji Namadi baya ƙaunar mahaifina ko kaɗan. Abin da ya soma faruwa kuwa shine.
Ya gida?
Lafiya lau. Ɗazu kana so gaya min magana.
Eh.
Amma ina ganin na tsaida ka ko?
To, yallaɓai, ba komai ba ne akan wannan yarinyar Salima ne.
To.
Kaga yarinyar nan ta kai manzalin da za a ce an kau da ita tana gidan mijinta.
Gaskiya ne.
Duk darajar ya mace da kwarjininta da mutuncinta bai wuce gidan mijinta ba.
Gaskiya ne.
To, amma ni na san a baya mutane za su yi ta faɗin maganganu, suna aibata ka, suna zagin ka, wanda ba su san menene gaibu ba.
Gaskiya ne.
To shine na ce bara dai in sanar da kai irin halin da ake ciki. Amma afuwa.
To, na gode, ba matsala. Wato abin da yake ma'ini a rayuwa shine mu san kaddara mummuna da mai kyau. Kuma dukkansu daga Allah suke, Ubangiji mahaliccinmu. Sannan kuma rayuwar nan tamu tsarara ce, iyakan mu bi. So kaga ita Salima dai ko a cikin gida Ni ban ji an gaya min akwai wani wanda ya zo yana zancen ta ba. So kaga a nan idan aka ce babu jeji, ina mafarauci zai je?
To, yallaɓai, akwai man sai dai ganin kwarjini da tsoro da kuma ganin inda yarinya ta fito zai hana mutum ya bayyana zuciyar shi.
Gaskiya ne, amma yadda rashin tayi karen bebe ya ɓace.
To haka ne.
Kuma in dai rabon mace tsakaninta da mutum akwai rabo na aure a haihu, ai kowaye sai ya auri matar shi.
Gaskiya ne.
Haka kuma kowace ce sai ta auri mijinta.
Gaskiya ne.
Zan tafi wajen wani taro na ƙara wa juna sani akan harkokin kasuwanci. Ka kira ƙaramin manaja.
To.
Ya zo nan ku zauna ku jira baƙi, in sun zo sai kai karɓe masu.
Okay. To shi kenan.
Na gode.
Na gode. A dawo lafiya.
To Allah ya sa.
A dawo lafiya.
Lallai ka cika shi wani Alhaji Namadi. Wannan shawara ta ka ta yi daidai, haka nake so.
Wato so nake a hankali shi da kanshi ya gane. To kaga idan ya gane, to alhamdulillah, ka gani kakata ta yanke saka.
Kakaka ta yanke saƙa ko kakanmu ta yanke saƙa? Ai so nake Alhaji, idan dai har haƙanmu ta cimma ruwa, to so nake ka saka mu daga cikin manyan kwamishinoninka.
To Allah ya sale banda abinka. Wani lokacin gaddama ce da kai. Ga kafiya, wato ko rabon ko ba za a yi da ba a barinka a baya. To kwantar da hankalinka, bayan da za a yi kai ma ka sani in samu wannan abin in ba ku cikin wahala. Ka san ba zai yi ba.
Allah ko?
Allah kuwa. Kai kai, sai dai kawai a taya mu da addu'a.
To Allah ya ida mana nufi.
Amin da albarka annabi. Amin.
Shikenan ke baki da abin yi sai zama kullum ki zauna shiru ke kadai, baki gajiya da zama?
Gaskiya Umma, ni zamana ni kaɗai ya fi mun saboda yana ɗebe min kewa sosai.
Sai ina amfanin zama wuri ɗaya haka nan ki shiru? Tana iya yiwa aure zaki. In kika yi auren nan kuma zaki auri mai surutu. Sai kin yi sa'a zaki samu wanda bai da surutu kamar ke.
Gaskiya ni Umma ba zan yi aure ba.
Kul ka in sake jin wannan magana. Ya za a ce mutum yana musulmi ya ki sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama? Dole ne ki aure, dole ki yi shi.
Umma, ki duba ki gani yanzu duk wanda zai fito nema na ba zai neme ni dan Allah ba, sai dai ya neme ni dan dukiyar mahaifina.
Ai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Za ki iya samun wanda ba abin da ya dame shi da dukiyar mahaifinki, shi kawai ke yake so ya aura ba dukiyar shi ba.
Gaskiya ni Umma ba zan yi aure ba.
Ya kamata ki canza shawara. Aure ko dole ya zama ki yi shi, saboda shi dai auren na shi ya haife ki. Na gaya miki gaskiya, ki sake tunani. Dole ne ki aure.
Salima, na san zaki yi mamakin ganina a gidanku kuma tare da ke. Ina son bayyana miki wasu abubuwa ne da zuciyata ta kamu da su. Ina son ki bani dama in turo magabata na wajen iyayenki a yi magana aurenmu da ke.
Aure?
Kwarai kuwa, aure.
Ai ni ba kalan matanka ba ce. Kuma wallahi idan ka ci gaba da ni gaya min wa'annan maganganun sai na gaya wa Abba. Ba manufar alkhairi kake so tare da ni ba.
To bari in shaida miki. Zan bi ta kowace hanya. Ta kowace hanya. In ga na mallake ki, kin zama matata ta aure. Ko kina so, ko ba kya so.
To tun da haka ne, wallahi sai na gaya wa Abba tunda baka da manufan alkhairi tare da ni.
Shi ba ne.
Zuciya ta ja ni, na yi mummunan ɓata mata rai. Sanadiyan haka kuwa, na san mahaifinta zai ci.
Ka ɓata mata rai kamar ya?
Ta ci in rabu da ita, in ƙyale ta ba za ta aure ni ba. Ni kuma na ce mata ya zama dole, ban ga mahalukin da ya isa ya hana ni aurenta ba.
Ai tunda dai har ka tabbatar da cewa ta ji da kunnenta, to ka rubuta ka aje cewa Alhaji ya ji.
To kaga idan ta gaya mahaifinta, lallai asirinmu zai tono, zai kuma gane me nake nufi, me nake shirya yi. Amma ko me ka gani?
Ba duki Alhaji muke so.
Ƙwarai kuwa.
To ina ganin ba wani abin da ya wuce illa mu kawar da shi.
Eh?
Eh? Kai tunani ka gani.
To kaga yanzu ita tunda ita yarinya ce.
Gaskiya ne.
Ita za ta hini ƙoƙarin ajewa da kuma inda da aka tambaye ta ta ce ga inda yake.
Ta ce ga inda yake ba.
Ni na iya ajiya ma in mance inda yake.
A'a, ba kya mance wannan abu mai muhimmanci haka.
To Alhaji.
Ni ai da na manta.
Eh.
Kin ga da ban baki ba.
Eh, haka ne.
Saboda ke ma ba za ki manta shi ba ko da ke kika aje.
Gaskiya ne.
A'a, barka zuwa. Inna lillahi. Alai Namadi, ya za ki shigo man da irin wa'annan bakin?
Relax, take it easy. Zauna.
Baba zauna.
Alai Namadi.
Ban zo na yi dogon hira da kai ba. Na san ka san me yake faruwa. Na gaya ma komai.
Me kenan? Ban san komai ba.
Yakka ta sanar da kai cewar ina son dukiyarka ne kawai, shi yasa na biyo ta hanyar neman aurenta. Kuma kana shirye-shiryen gobe in Allah ya kai muka kwalen daga aiki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ne ma zan me kai mana zan raba ka da abincinka? Malam, da Allah kai haƙuri. A'a.
Yakka ta shaida ma cewar dukiyarka nake so, shi yasa na biyo ta hanyar neman aurenta.
To ni ba san wannan ba. Ni ba san wannan ba, billahi allazi la ilaha illa.
To bara a yi ta ta ƙare.
Wallahi ban san wannan ba. Alai Namadi.
A yanzu da kai da mai ɗakin da ita zan tura ku barzakh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu abin da za ka yi min kenan?
Alhaji Sani da gani.
Dan Allah dan Annabi ka ku kashe man miji. Dan Allah dan Annabi ka ku kashe man mijina.
Hajiya, zauna.
Dan Allah Alhaji, kai man arziki Alhaji, dan Allah dan Allah. La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, ku bi yarinyar nan, ku kamo min ita duk inda ta shiga. Tunda ta riga ta gamu.
Haƙiƙa an cutar da ki, an zalunce ki, zalunci irin wanda ban taɓa ji ba a rayuwata.
Sai dai Allah ya tseratar da dukiyata daga hannunsu, domin duk wata takarda shaidar ƙadarorin mahaifina suna cikin wannan jakan. Allah bai ba su ikon ƙwace ta ba.
Sai ki gode Allah tare da kai ƙararsu wajen 'yan sanda, domin na tabbata yanzu suna nan suna farautar ki a duk inda kike.
Dole ku nemo yarinyar nan da inda ta shiga a cikin faɗin ƙasar nan. Domin rashin samun yarinyar nan babban barazana ne da ni da ku kanku.
Mai gida, a duk irin sani na wannan ƙasar, na wannan garin da na yi, babu inda ba mu shiga ba. Ina jin yarinyar nan ta bar jihar nan.
Wannan ai hauka ne da rashin hankali. Ya zama dole idan kuna so mu samu nutsuwa da kwanciyar hankali ku kama gawan yarinyar nan, wala a raye wala a mace.
Don Allah da burin ka zai cika, za ka kama ka ita a gaban ka in dai tana cikin garin nan.
Kada wanda ya zo mana ma bai duniya. An gama ka bari sai a ci.
Alhaji, tun ɗazu nake maka magana, baka ce min komai ba.
Ke? Ke wace irin jahila ce wadda bata samu tarbiyya sanin darajar miji ba? Ina cikin wani halin zaki sako min magana?
Halin da nake ciki ne ya kamata ka duba ka yi min uzuri, don Allah ka tsaya ka saurare ni.
Halinki da kike ciki na banza. Wani hali kike ciki? Kuɗi na aka gani aka bani. Wala ki mutu wala ki rayu bai dame ni ba.
Idan fa ka zalunce ni, Allah ba zai taɓa barin ka ba. A gaskiya, ka cuce ni, ka zalunce ni. Allah ya isa tsakanina da kai.
Amira! Wannan tsohon da kika bari a gida shine maha'inci mai zalunci wanda ya ga kuɗi ki bani ke. Dattijan biri. Idan kika yi wasa zan iya ɗaukar ranki a nan wani abu ne. Ubanki kuɗi na ya gani ya bani ke. Kina magana banza a nan kuma.
Ina wuni?
Muna lafiya.
Lafiya lafiya, alhamdulillah. Ashe za ka fita, Allah ya kaddara zan same ka.
To ina fatan lafiya don ka fara zama tauraruwa mai wutsi a ganin ka ba alheri ba.
Haba Alhaji. Haba Alhaji, ya za ka dinga gaya min irin wayannan maganganu saboda Allah, ina sirkinka.
To ai sanin halin albasa ne. Ko yake ban sani wannan karan ko ta zo babu yaji.
Haka ne Alhaji. Jiya mahaifiyar yarinyar nan Amira ta zo gare ka akan buƙatar kuɗin da za a kai ta asibiti a duba lafiyarta. Ka watsar da ita, shine ni na zo da kaina a matsayina na mahaifinta. Ya kamata ka fahimci cewa fa wannan fa yarinyar matarka ce kuma ƴata ce.
Kamar nawa kuke so?
To Alhaji, abin da ake buƙata zai kai naira 150,000.
150,000. Kai mahaukacin ina ne? Kuɗin magani kawai a ce min 150,000? To sai ku bari idan na shiga daji na yi farauta na samu sai in kawo, in ban samu ba kuma sai a haƙura.
Alhaji, ya za ka kalli ƙwayar ido na ka dinga soka min magana? Dan na buƙaci kuɗin da za ka kai iyata asibiti kuma ƴar nan fa matarka ce. Juna biyu gare ta ba.
Ka bari idan ka fuskanta zalunci nake mata, ina zaluntar ta, za ka iya ɗaukar mata hukunci, ka iya zuwa ofis ka same ni.
Alhaji haka ce? Alhaji.
Da Allah ka saurara mu. Da Allah kar ka samu ciwon kai. Wato har yanzu fa Alhaji na kasa samun natsuwa. Wannan yarinya fa bata mutu ba. Kaga tsuguni tashi bai kare ba kenan.
Gaskiya ne wannan abun akwai tashin hankali. Amma dai abun mai sauƙi ne. Saboda ka san Salima yarinya ce da bata waye da mutane ba. Bare ta san hanyar da za ta bi har ta kai ga ta kwato haƙƙinta da ke hannunka.
Alhaji ni fa ina ganin ko mun daren daɗewa wani abu fa zai faru. Ka san har yanzu ban samu takarda ɗaya daga cikin takardun mahaifinta ba wanda zai iya zama garkuwa a gare ni.
Wannan mai sauƙi ne, saboda za a yi maka takardun ya zamto babu bambanci da wa'ancan na asalin.
To na shigo. Macuci baƙin azzalumi, mugu mai baƙar aniya.
Haba malam. Ya kamata a shekarunka ya zamto ka san cewa in ka shigo mutane kai masu sallama.
Kai kamun shiru! Waye magana da kai? Da uban gidanka nake magana, kai da kake lasa kafarsa ba da kai nake ba. Ina jin ka. Kai!
Tsohon banza tsohon wofi. Har kana da guard ɗin za ka iya keta ofis ɗin nan ka shigo ofis ɗin ka ce za ka ga mun magana.
An gaya maka. Na ce an gaya maka idan akwai bakar magana tafi wannan, wallahi na faɗa, kai abin da za ka yi da ni. Na zo in sanar da kai ne. Ka gaggauta ɗaukan takardar sakin ‘yata Amira ka bani, ba za ta ci gaba da zama da kai ba.
Yanzu zan iya nuna maka taura ta fi bakin kura. Idan har kana son in aikata maka abin da kake so, zan gindaya masu sharadu sai ka cika su, zan baka takardar yanka.
Baka isa ba. Baka isa ka gindaya min sharuɗa a kan ‘yata ba da na haife ta ni ubanta. Wallahi baka isa ba. Kuma barka jin gaya maka. Wallahi ko ka bani takarda ko kuma maka ka a kotu, kotun ma ta shari'ar musulunci. Mu je zuba ni da kai.
Haba malam. Me ya kama magana kotu?
Na ce ka mun shiru.
Idan kana so in baka takarda, ka damun da mota da na baya ka. Gidan da kuke ciki da wasu abubuwan da ka sani na mallaka mata. Ka damun da su, ni kuma zan baka takardar yanka.
Ka faɗa.
Yes.
Haka ka ce? Ka bani ‘yan ƙanƙanin mintuna zan dawo maka da waɗannan abubuwan da ka faɗa.
Get out!
Azzalimi kawai mai bakar aniya.
Wani.
Wannan mutumin idan ban yi maganin shi ba, zai zama min barazana a rayuwata.
Gaskiya ne, akwai matsala.
Wannan ba faɗanka ba ne, zauna kawai. Zauna. Da Allah ba zan yi ganin kowa ba, kowa tashi wuce ba.
Yaya kake ganin za a yi yanzu?
Ƙanwata, wallahi Allah ban san mafita ba. Duniyar nan gaba ɗaya cike take da azzalumai. Kowa da ke gan shi nan azzalumi ne, sai dai wanda Allah ya kawai ya tsare. Hakika na zalunci kaina. Kuma gashi Ubangiji ya nuna min ishara tun a nan duniya, tun a nan duniya. To, ni dai a yanzu ba ni da wata dabara, ba ni da komai. Inda zan zauna yanzu ya fi ƙarfina. Amma na yanke shawara guda ɗaya. Ni na yanke shawara kawai zan tattara da ni da iyalai na mu koma ƙauye da zama.
Ƙauye? Ƙauye fa ka ce.
Ƙwarai ƙauye.
Gaskiya malam, ka cuce mu. Ka zalunce mu. Allah ba zai yafe mana ba.
Mariam, me yasa yake faɗan irin wannan maganganu ne saboda Allah? Idan ba ƙauyen za mu je ba, ina za mu je yanzu? Ina muke da shi da za mu zauna?
Ka fita mana ka je ka dinga nema saboda Allah. Yanzu ka ebe mu ka kai mu ƙauye. Yanzu yarinya nan ba ta da lafiya. Babu fa abin da za a dinga jiƙa ana ba ta tana shafa ana ɗura mata. Daga darbejiya sai sabara. Sai kuma mu ɗebi jiki mu tafi ƙauye mu je mu zauna.
Kin ganin nan? Wallahi Allah ko kuɗin Panadol ba ni da shi. Ballantana a ce za a kai yarinyar nan asibiti. Amma idan muka tafi ƙauyen nan, wannan abin da ake jiƙawa, wannan Darbejiya.
Darbejiya? Da sabara?
Eh.
Shi za a jiƙa a bata ta sha?
Su ne a jikinmu ai ko?
Idan ka taso da sabara, ku na da ne, sufa, ai 'yan zamani ne su. Ka haɗa da kai da ita.
To shikenan. Tunda ke kin raina wannan maslahar da na kawo, ke ki faɗa mana menene mafita.
Malam, ka min yarinyar nan mana.
Ke taso ki duba.
Malam, na ji fa jikinta ya sake fa.
Bacci ta samu ko?
Sau da ɗan duba mana. Ya aka yi?
Wallahi yaya ta mutu.
Eh, ku duba sako-sako, daji-daji, za ku ganta. Na gode.
Ka gane ni?
Fuskarka ba za ta taɓa guje min a fuskata ba. Ko cikin dubu na shiga, zan gane fuskarka.
Na gode Allah da ya sa ka gane ni, kuma na gode Allah da ya zamto kai ka kashe iyayen Salima. Wannan ya tabbatar min da cewa sai na ga ƙarshen ka.
Yaro yaro ne ko ɗan giwa ne. Yaro bai san wuta ba sai ya taka ta. Masallacin kura ba a shiga a yi sallah cikinta sai mutum ya isa shege. Kai Baka san ni ba, ka koma ka tambayi waɗanda suka yi gwagwarmaya da suka san waye ni. Wanda ya sani baya gaggawa farmin wallahi. Da ƙafafuwanku kuka zo da kai da ita, to zan tura ku lahira inda na sa aka tura wa 'yancan. Shi yasa nake so in gaya maka, gurba ta fi ƙarfin bakin yaro, sai dai ya lasa ya yadda ita.
Officers! You are under arrest.
Alhaji, Allah ya isa, Allah ya isa tsakanina da kai. Ka cuce ni, ka zalunce ni, ka kashe min ƴata. Allah ya isa, Allah ba zai ƙyale ka ba.
Amira ta mutu?
Amira ta mutu. Ka zalimin da ya kashe ta nan. Ku yi haƙuri, na zalunce ku, na raba soyayyar ku. Dan Allah ku yi. Wannan shi ne azalimin. Allah ya isa, Alhaji, Allah ya isa. Mugu kawai.
Oya, Sergeant, Corporal, ku ci kugunsa, ku tafi da shi.
Kai, ko kura ta mutu ta fi gaban Allah sarki, ko mu lalacewa giwa ta fi gaban ganga. Sha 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 sakarai.
Azzalimi, ai sai kaga ƙarshen ka.
Ku ci za
Allah ya isa shi. Mata ta ce take kira na akan zo a je a yi wannan yariyar sutura. Aka ta makabarta ba da ko sisi da zan sai likkafani.
Ba damuwa, ka ɗaga ka ce musu ga mu nan zuwa yanzu yanzu.
Baka albarka. Allah ya ba albarka. Salamu alaikum. Alhamdulillah, alhamdulillah, ga mu nan zuwa, ga mu nan zuwa. Ashe dogon su ma ta yi, ba ta mutu ba, ba ta mutu ba, ba ta mutu ba.
Har bayan raina karki manta ni, riƙe amana ta zuciyar ki sani.
Hidimar ka ce za ta sa na ji daɗi ha bayan rai, bayan rai, bayan rai halin duniya. Oh bayan rai.
Har bayan raina karki manta ni,
Riƙe amana ta zuciyar ka sani.
hidimar ki ce za ta sa na ji daɗi a bayan rai, bayan rai, bayan rai halin duniya. Oh bayan rai.
La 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 la.
Riƙe amana ta wa ki so ni, ki bani so ƙauna ‘yan tani, ki min mafaka a zuciyar ki sani, bani tabbaci kar na yi na kusani, sanyin idaniya mai tausa zuciya, ke na yoniya auren sarauniya, tafiya ɗaya da zuciya ɗaya. To buri na zuciya ta kusanto ni, nuna min hanyar zuciyar ki jani. Hidimar ki ce za ta sa na ji daɗi a bare.
Eh, ba zan iya rayuwa idan Hidimar ka ce za ta sa na ji daɗi ha bayan rai.
Har bayan raina karki manta ni, riƙe amana ta zuciyar ki sani.
Hidimar ka ce za ta sa na ji daɗi ha bayan rai, bayan rai, bayan rai halin duniya. Oh bayan rai.
Eh, kin cika numfashi na zuciyata, da buge ni na baki da rayuwata. Tattausan lafazi na kina so muryar ki, mai taushi tamkar kukan tsuntsu cire ki.
Duka rayuwata ta zama takaci, na saka a zuciya na tantance. Soyayya ta ka Allah farma ce.
Ki aminta da ni na aminta da ke soyayya ce. Ke ce tunanin zuciyata ni, nuna min hanyar zuciyarki in ba ta sako.
La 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 la. Na yarda soyayya ta kace farko, ko ba kuzari tana ƙara ƙarko.
Sauƙi na cuta ta sai kina sona, na baki rayuwa ta zo mu so juna.
Ba za mu rabu ba kowane lokaci, sai dai idan rayuwa ta zo da kunci. Kai ne tauraro na rayuwata, hasken cikin ruhin zuciyata.
Masoyiya ta ke ban cutar ki, na zan warka na dace rayuwata. Har bayan raina karki manta ni, riƙe amana ta zuciyar ki sani.
Hidimar ka ce za